Allah sarki huwallahu, Allah ka mai sai
da Umar akan mulki.
Ya Allah sarki huwallahu.
Allah ka mai da Umar akan mulki. Ko Allah ya ba Tukur ɗan ba da
Farko sunana dai Rahinatu Kasimu Gedel. Yau mun yi rashin sarkinmu, kuma yau muke addu'an 40 shi, da kuma muke nada kuma sabon sarki daga Dakuma. Shi ɗan sarkin muke naɗa shi. Gaskiya yau Dakuma muna cikin farin ciki. Haka yutun Dakuma, mazaunan Dakuma baki ɗaya, bakinmu ya yi ɗaya da wanga program da muke yi. Domin duk yaron Dakuma duka na da interest kan wanga sarautan da ake yi. Gaskiya ba mu taba ganin shi cikin Dakuma ba.
Sunana Muhammad Suleiman, ni member ne na Neighborhood Watch Committee. Ka gane? Kuma mu yau so far program da ake, mu ne securities da muke cikin wanga program. To, mun gode ma Allah, mu ma abin da muke so kenan, haɗin kai. Insha Allah dai muna.
Gaskiya haɗin kai na yana da kyau. Kuma banda wanda haɗin kai, yaranmu na Dakuma suna batawa. Yasa haɗin kai da muka za mu doki wannan mataki. Wani abubuwan da aka bude unguwa duka da mu ba so, da mu duba mu hana duka.
Yau ne ake ɗaukan sarautar nan na Dakuma, wanda ya zama sarautar zango Dakuma gaba ɗaya. Jama'a, ya kamata mu gode ma Allah, especially mutane Ghana na cikin wanda Dakuma ke cikinsa. To jama'a, kamar kuka sani, to sarki dai yau ake 40 days nan na babansa wanda ake ce ma Sarki Yahuza. Allah ya ji kansu, Allah ya kara musu rahama. To kamar yadda kuka san jama'a, yau ɗansa shi da nada masarauta daga nan Dakuma. Shi yasa muna gayyata ko kuma a jama'a duka ku saulara ko kuma a ku sa ido ku duba wannan barnamijin da da a yi yau a Dakuman ga da iko Allah. Kamar da kuka gani gashi nan na sarauta za a naɗa, an yi addu'a, an kare, an abubuwa jin kai. Shi yasa muna roƙo ku jama'a, Hausa Television kenan muke tare da ku cikin ikon Allah, za mu gwada muku komi cikin sauki. Shi yasa ku bi mu ta ko ina, da ku samu komi cikin kwanciyar hankali.
Muna so mu gwada da mutane kamar mu muna da haɗin kai, Dakuma yana zaman kanshi ne, kuma cikin ikon Allah ba mu da wani damuwa. Cikinmu guda, iyayenmu guda, babanninmu guda, kowanmu guda. Yasa muna so mu gaya da mutane ba wani abin da ke tsakani banda zaman lafiya.
Gaskiya abin magana ta zo wajen sarkin zangon Dabenyi, wanda aka fi sani da Kamilu Hussaini Kila. Yau ne ranar da duk ɗan Dakuma ya daɗe shekaru 30 da sun ka wuce, irin wannan bai taba faruwa ba. Amma yau ya kai ranar da Dakuma za ta ɗau zaninta ta rufa. Ana addu'an babanmu sarkinmu, kuma bayan shi ana ɗaukan sarki a ɗansa. Domin haka ni da kaina da zuri'ana da jama'ana da mutanen Dakuma, abin da ya sa muka kawo jiki kenan.
إله إلا الله. الله أكبر.
Na bar nan na je America almost over 30 years ke ga. Abin da ke ci shi ne yau Dakuma komai ya improve. Dakuma kan ka zo komai ya sake. Don shi da muka zo muka ga haka nan, she muka form committee da ya kamata mu duka mu hada hankulanmu. Inda mu yi komi, mu yi komi together. She muka zauna muka yi plan wannan. She muka form planning committee. She suka select mu, mu ne executive planning committee. Don shi komi da yi, an yi da mu tare. Sunana Nuru, Kowa na So. Na gidan Kowa na So Dakuma.
Babban yayanmu kenan cikin manyan Dakuma ko kuma a samarukan Dakuma wanda ake ce ma Mr. Nuru Kowa na So. Ni Hausa Television kɛɔ ni je lɛ mli amɛnu owiemɔ. Nɔ ni oyɔɔ kɛbaha Dakuma, mɛni kɛ bo ba biɛ nɛɛ?
No ofainɛ ni miyɛ Dakuma biɛ nɛɛ nɔ, ni Nyɔŋmɔ duromɔ Ni like amɛto mi yɛ Yamanfrom Dadema. Hewɔ ni nyɛmi ji amɛ. Ni once ni like amɛ hu fee nɔ ko lɛ, ni esa ni miba ni mibadamɔ amɛsɛɛ. Koni mikɛ mihewalɛ atsi amɛsɛɛ fioo. Koni nɔ fɛɛ nɔ afee fine.
Ofainɛ, mɛni message okɛbaaha Dakuma and the world together? Mɛni message okɛbaaha the youth?
Oh, the youth lɛ ji, nɔ ni mikɛbaakɛɛ amɛ nɔ ji, like amɛ, like mitsɔɔ ni amɛkɛ amɛtsui afɔ shi, ni like amɛfee good things, because there is a good things nibii pii yɛ ni esa ni mɔ fɛɛ mɔ afee.
Ni wɔmiida bo shi kɛ nɛkɛ message ni oha Dakuma kɛ world together. Wɔmiida bo shi waa ni bo amɔ mli jogbaŋŋ ha wɔ.
Ofainɛ oyiwaladɔŋŋ.
To jama'a, abin gaskiya sarki kenan wanda yake gwada shi ma mutumin Dakuma ne, amma yanzu yana wani unguwa yana cin sarautar shi. Tun da haka ya kasance cikin Dakuma, zai zo ya gwada shi ma nashi taimako da kuma soyayyan shi da kuma duka haɗin kan shi. Mafarin da ya zo nan kenan. Shi sa jama'a, kar ku gaji da mu, har yanzu muna tare da ku.
Da aka yi, Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya taya shi riko, Allah ya taimaki mutanen Dakuma gaba ɗaya. Sako daga 'yan Faila, 'yan Tijaniya na Amurka baki ɗaya da 'yan ƙasa na New York baki ɗaya, muke muku murna da wannan rana.
Allah na ce muna, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku nemi ku yi tuba zuwa ga Allah tun mutuwa bai zo gare ku ba. Sai karshe ce, inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu hankuri. Aikin ga hankuri ya sa muka kai kai. Yau babanmu, sarkinmu yana kwance, mun nima Allah ya bar an tada shi, yana gwada aiki da kai bayan ka yayi kyau. Allah ya ba su aljanna. Dan uwanmu da da dokai sarauta yau na Dakuma gaba ɗaya, addu'a da za mu yi mai ne, Allah ya taya shi riko. Allah ya taya shi riko. Dakuma Allah ya ajiye mu lafiya, ku kuma Allah ya kiyaye ku. Saraka Allah hada kullum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya kara muna imani, Allah ya kara muna soyayya, Allah ya sa mu so juna. Komi ya yi daidai, komi. Isa Allah ya sa yadda muka fara shi bismillah, Allah ya sa mu kare shi alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya aje sarki kuma lafiya, Allah ya ba shi wuyan azawa.
Wallahi, alhamdulillah ala kulli hali. Ina cikin farin ciki, ina farin ciki kwarai, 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 kwarai. Sarautar da ake yi kuma mai mutuwa Allah ya ji kanshi. Shi kuma ɗan da da a ɗora, Ubangijin Allah ya sa ya gaji uban shi ya fi shi ma. Ubangijin kuma ya sa albarka cikin abin da za a yi. Duk wanda ya sa kwabon shi da ƙarfin jikin shi, Ubangijin Allah ya taimaka.
Baban shi dai bai girme mu ba, kaninmu ne. Kuma mu da shi kowane lokaci yana kan sarauta muna shawara, yana ɗaukan shawararmu. Bai guje mu ba. Haka kuma a yanzu wannan ɗanmu da muka ɗora, ni da kaina na ajiye shi several times neman wa'azin riƙa nauyi. Dan na gaya masa in da babansa bai rasu ba an ba shi ɗan riko ne, to yanzu an ɗora man nauyi. Shi sa duk abin da zai dame shi ya gaya mishi kar ya sake mu.
But this is my municipality, so I'm here with my MP and our people here because of the occasion. That's why we are here.
To jama'a, farko dai kamar kuka ji MC kenan yake faɗuwa wai occasion da ya kawo shi nan. Shi yasa jama'a kun san yadda al'amari yake har yanzu. Thank you. MP, Honorable, please, we want you to give a message to the youth and the ladies of this country.
The youth?
Yeah.
Well, what we want to tell the youth is that they should do their best to accomplish their potential, their full potential. We know that we have a lot of challenges in the country, but the challenges should also translate into opportunities for them. So if only they begin to stop looking at it as problems and begin to rather look at ways in which they can use their God-given talents and skills to be able to translate from problems into opportunities.
And the reason of your coming here for the inauguration of this chief, some message for the chief again.
Yes, of course. Today we are here for two purposes. One is the Adua, and then also for the coronation of the new chief. So we are wishing the people of Dakuma all the best as today we install a new
Thank you for having you on this our platform. Thank you. To jama'a, kamar kuka sani, to MC kenan ya zo ga muna cikin jin daɗi da kuma wasu godiya daban-daban.
Aljihu kuɗi. Mun gode, an gama makulli, sarki, mun gode kwarai.
Samari, ku zo a kama tantin nan, za a ja a kai gaba kaɗan.
Ko kuwa, to, bismillah.
Isakuna.
Ni ne ke nan be. Da Allah kowa ya nemi wurin zama. Planning committee, da Allah, jama'a kun yawa a nan wuri, da Allah ku nemi wurin zama. Mun gode ƙwarai.
Zuwa gare shi, mu ji me zai ce muna. What will be his... We are trying to introduce the chairman of the occasion in the person of Alhaji Ismail Nii Dodoo Dinson, who happens to be the son of Exwa.
Has occurred two times, and this is the third time. That is the crowning of Zongo chief. The first one was crowned to the current one who we are about to observe to be the new Zongo chief, and that was his grandfather, Moro Master. From him, he was succeeded by his son, Yahuza. And this is Yahuza's son who is going to succeed his father. I'm grateful for this day because this is a very special occasion and I do not take this for granted.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
البقرة مدنية وهي آيات 86 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
Kamar yadda kuka sani, zama ya yi zama, sarakai duka na territory Dakuma da kuma sarakan Ankarawa duka sun fito, na zangonninmu sun fito. Al'amari na ta kyau jama'a, kamar yadda kuka sani, yanzu zaman da ake yi ne muna jira kawai a nada shi sarkin nan Umar Master, wanda shi ne sabon sarkin zangon Dakuma. To jama'a, kamar yadda kuka sani, malam ya kare nashi hutuba, ana cikin barnamij, ana karanta Qur'ani. To Allah ya ba mu sa'a da rabo dukkan jama'a. Kamar yadda kuka sani, Hausa Television har yanzu ba mu gaji da ku ba. Muna yawo yana da mu kawo muku dukkan barnamijin da da yi cikin ikon su Allah.
Hajiya Mariya, haifaffen Dakuma. Wallahi, tun da aka haife ni ban taba ganin haɗin kai Dakuma kaman wanga ba. Wallahi, na yi kwalla ma. Allah ya kara muna dankon soyayya da zumunci. Allah ya ɗaukaka musulunci kan kafirci. Allah ya kara gama hankulanmu. Mu youth kuma Allah ya fidda shetan tsakaninmu. Wallahi, na yi murna sosai.
Salamu alaikum.
Ankaranci rabi da Hausa rabi. Da zan saya in yi magana ga, amma ban da lafiya. To, abin kuma na kaina. Shi yasa ku yi mini hankuri, na zamna in yi magana. Ba ban respect ba. Salamu alaikum. Agbɛnɛ, wɔ Gamɛi ni yɔɔ mli. Yɛ ni wɔ.
Miikpa mɔ fɛɛ mɔ fai, kɛ mita shi ni miwie lɛ, jeee miwo he, shi mibɛ hewalɛ. No hewɔ kɛ miwie lɛ, makpa mɔ fɛɛ mɔ fai yɛ biɛ ni mata shi ni mawie. Nyɛyiwaladɔŋŋ.
Mɔ ko mɔ ko akata he. Nɛgbɛ bo yɔɔ, ofainɛ ya ni.
Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi.
Dabi, yampi kɛha.
Wɔmiifee Hausa nii hewɔ, mikɛ wɔ Muslims nɔ baaje shishi. Salamu alaikum. Kafa Dakuma yau muna nan. Ba an gaya mini kaman wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, shi yasa ya zama Dakuma. A'a, ba haka nan ba ne. Babana ina bin shi. Ya samu Malam Sule daga Sabon Zongo, ya kai shi wurin Sarkin Asere, aka ba su takarda su kafa Dakuma. Amma Allah shi ke komin shi. Ana ciki o, she Malam Sule ya zo ya rasu. She babana ya bi yaran su biyu da suke bin shi zuwa nan. Yaran da uba ya rasu ba su zuwa. Akwai tagwaye biyu kanana da suke bin su zuwa nan. To, ana nan o, she babana ya gamu da Moru Master. She gaya ma Moru Master kaman ga abin da muke ciki, ka samu mini mutane. Don Ankarawa suka ce in ana kafa gari, Pepe na ciki, Hausa na ciki, garin na tashi da sauri. Shi yasa Moru Master ya ce ya samu mutane. Gaskiya ya kawo mutane, mutanen da ya kawo ba an gaya mini ba. Bayan Moru Master, shi ya kawo Malam Mikailu, ya fito Sabon Zongo. Bayan wannan ya kawo Malam Isa. Malam Isa, bayan shi, shi aka kawo Malam Audu Kasuwa. Malam Audu Kasuwa, shi aka kawo Amadu Kano. Bayan Amadu Kano, shi aka kawo Malam Audu Adosu. Su mutane da ba Malam Sule, Malam Moru ya neme su bayan Malam Sule aka kafa gari. Shi yasa kafa gari, abin da Allah da yi shi da yi, ba hannu Moru Master da yake ba, da ma hannun Malam Sule, amma Allah ya ce ya zo hannun Malam Moru Master. Shi yasa yanda aka kafa Dakuma ke ga. Bayan wannan kuma da baba na ya yi ma Moru Master sarkin Dakuma, bayan shi da Allah ya mishi cira, she aka doki Yahuza. Yahuza, ni na doki likafani na sa National Chief Imam ya daura shi. Bayan wannan yau an cira Moru Master, ga Yahuza ya zo, shi kuma ya tafi. Shi yasa yanzu yanda ake kafa Dakuma kenan. Fari Malam Sule, amma bai iya ba. Yaran shi ba su iya ba. Shi yasa ya zo haka nan. Bayan wannan, she aka kafa Moru Master. Bayan Moru Master, she yayana Nii Okai the First ya kafa Yahuza. Ni na doki likafani na bayar National Chief Imam aka nada mishi. Bayan wannan yau ba shi, ni kuma na nan. Shi yasa abin da da yi, abin da ke ciki kenan. Kafa Dakuma ga mutanen da suka fara har zuwa yau, mu muna nan.
Da aka nada shi kuma.
Akɛha Malam Sule. Malam Sule ni eba ni Nyɔŋmɔ hewala. Ebii ni nyiɛ sɛɛ ni amɛbaamɔ mipapa mli ni akɛto maŋ amɛba, ni atsɛ Moru Master, ni ebafata mipapa he ni akɛto maŋ. No mɛi ni Moru Master kɛba, Malam Mikailu lɛ ji first, Malam Isa lɛ ji third, ekɛ Malam Audu Kasua, ekɛ Malam Amadu Kano, kɛkɛ Malam Audu Adosu, mɛi ni bafata papa lɛ ni akɛto maŋ nɛɛ. No hewɔ maŋ, ahiɛ lɛ Ga fã kɛ Hausa fã. Shi eji Malam Sule, Nyɔŋmɔ he wala ko eko wɔna akɛ Hausa baafa wɔ he maŋ. Salamu alaikum.
Ya Allah sarki huwa Allah, Allah ka mai sai da
Umar akan mulki.
Ya Allah sarki huwa Allah.
Allah ka mai sai da Umar akan mulki. Ko Allah ya ba Tukur ɗanka ba da ka ba ba.
To wani yaro ya yi ɓamɓarma.
Sai an ga da ma an yi ƙarfinsa.
Kai ga wani yaro ya yi ɓamɓarma.
Sai an ga da ma an yi ƙarfinsa.
Yaro ya yi magana.
Da ta wahala.
Yaro ya yi
magana da ta wahala shi.
Na ɗauki kaya, an ka aza masa ya kasa, an ƙara aza masa ya yi waƙe. Kowa ɗauki hanya, ga cin mutuncin mutane, jama'a ku gane.
Wannan ƙarshen ga ya kai gashin kunya. Ƙarshen ga kai gashin kunya.
Babu kaki yanayi babu bele.
Kuma babu hula dai babu takalma.
Babu kaki yanayi bai da bele.
Kuma babu hula dai babu takalma.
Kansalare nasa an yanke.
Bai da manja kuma ba gara tushe.
Ba are.
Iya kuma ba gara tushe.
Kai arne.
Ya koma cikin dutse.
Kai arne.
Ya koma cikin dutse.
Masu
gida su a da kasa su dan ya ce kai ka jayayya.
Bai san Ahmadu Bello.
Kuma ba mu ƙaunarsa. Tashi. Ba ja gaba ba ba. Daga sallah ta sai salati, sai ga kyautata a addini. Bardan ma da ba kullum gyara ya kai bai banna ba. Daga sallah ta sai salati, sai ga kyautata a addini. Bardan ma da Umar ba kullum gyara ya kai bai banna ba. Kullum gyara ya kai bai banna ba. A ja gaba ba. Gaba ɗaya maza jiran yaƙi, Umaru ga na zuya shakka. Gaba ɗaya maza jiran yaƙi, Umaru ga na zuya shakka. A ja gaba ba. To abin duniya mai tabowa ne, amma Allah ka kawo shi, kome yana zuwa jan ba da Allah ga saukin shi ne abin duniya mai tabowa ne, amma bai hukunta ba. Dan malam ya gadu, shi malam. Zai Allah wani bai hukunta ba. Dan malam ya gadi karatu, shi ma ya bi ƙaunar ya zan malam. Zai Allah wani bai hukunta ba. To sana'a inda akwai riba sai ka riƙe ta ba illa ne ba. To sana'a da duk ba ka cin riba kai ma ka riƙe ta ba siriyan ne ba. Ka batta ba ja gaba ba ba. Sarkin muri uban galadi ba. Ta zo ne duna ya da ƙarya ce, an ce ga makaho yana noma, sannan ga kuturu yana saka wannan magana ba mu yi ta daidai ba. Ta zo ne ya dauro ya yarda ƙarya ce, an ce ga makaho yana noma, sannan ga kuturu yana saka wannan magana ba mu yi ta daidai ba. Idan ma da ne shige mota, in bi wuri su sa in wuce bena.
Ka duba al'amarin da ke kasance wanga duka, ku da ku maganta shi. Shin me kake da ka faɗi kan wanga al'amarin da?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a da ke kallon wannan kafa na gidan talabijin, bayan sallama ta musulunci, muna muku bayani, muna kan farfajiyan masarin da ake naɗa sarauta na sarkin Dakuma da kuma addu'a na tsohon sarki da ya rasu.
Kuma idan kuka duba za ku rinka jin hayaniya. Duk wannan abubuwa ne da ke ya saba faruwa a wurin naɗin sarauta da kuma wato wuri, domin kowane lokaci akan samu saɓanin fahimta da saɓanin ra'ayi. Wani na ganin ga abin da ya kamata in yi, wani na ganin ga abin da ya kamata in yi. Shi sa wannan abin da ya faru ana bin doka ne, in aka bi doka komai zai daidai. Allah ya sa mu dace.
Gaskiya dai, sarautan Dakuma yau ake aka nada, amma kafin haka muna da kwamiti da muka zauna muka arrange yadda zamantakewar mu zai bi ko yadda program zai zauna yau. Shan ce yau mun samu zama mai kyau, even though cece kuce ya zo ciki, amma abin da za mu ce alhamdulillahi, komai ya je daidai, saboda ko menene akwai doka. Kuma wannan sarautar Dakuma ake yi, she yan Dakuma da kanshi suka ce wai su za su yi wannan nadi, saboda akwai dan matsala tsakanin wasu manya a gari wanda suke rike da positions na zango, wato su suke da matsalolinsu. To amma akwai agent su cikin Dakuma, akwai mai bin party A da kuma party B. To she bari ya kawo muna matsala a cikin masarautar mu, she bari tension ya zo nan ga. Tun shekaran jiya national securities na ta yawo a cikin unguwanmu. Tun jiya kuma kana gani kamar family an rarrabu saboda nada sarautar nan. Kuma yau nan ba dan mama Allah ya yi Allahnsa ya taimaka muna ya shige cikin zuciyar mutane, da yau nadin ma da ba yi ba. To amma da Allah ya yi Allahnsa, an yi nadi, an samu sarkin Dakuma. Party A ba su magana, party B ba za su magana ba, saboda shi su elders Dakuma za su yi magana kuma a dace, saboda mun samu sarki. Kuma a can ma wani magana ya zo, wai za a nada mutane biyu ne, za a nada wani bafade da sarki. To shi muka kama a duniyan zango ko a duniyar Hausa ba nada sarki da bafade, ba yin haka. Sai dai a nada bafade sarki tukunna, daga baya bafade, sarkin da kanshi ya nada bafade. Shi yasa yadda muka kasance kenan. Kuma yau zaman mu da yawa sun zo, politicians sun zo, sarakai sun zo, malamai sun zo, kuma ta organizers nan yau sun yi kokari da dama saboda kowa ya gwada leadership.
Wani irin message za ka ba wanda suka zo ga duka? Godiyanka ne mai gare su?
Ni abin da ni zan ce musu ne, mun gode na farko, amma na biyu kuma ina roƙon su, cece-kucen da ke faruwa a cikin duniyan Ghana mu, su yi kokari su shiga ciki, manyan su duba party A, su duba inda gaskiya yake su bashi, party B kuma su duba inda gaskiya yake su bashi. Kuma ina roƙon su, su bar neman wani zongo ko wani community su ce wai yana karkashin su, shi ke kawo wannan matsala. Shi yasa Council of Zongo or Council of Zongo Affairs ya fi su zo ciki, a form Council of Zongo ɗaya, kai ya zama biyu ko uku. To ya zama ɗayan nan, decision ya zo from that side, the meaning ba samun party A or party B, because party A na da Council of Zongo shi, party B na da Council of Zongo shi. Yasa shi zo sarkin ga wani council zai shiga, shi party A zai shiga ko na party B zai shiga? Yasa wannan kuma akwai magana kan wannan.
Mun gode sosai. Youth kuma wani magana, wani message kake za ka ba su?
Youth ne, ina roƙon youth su nemi aiki su yi. Youth suna da aiki, in suna yi zai taimaka musu. Irin batun sarauta da sauransu, youth ba za su sa kansu ciki ba, saboda yanzu sarauta ya zama politics, sarauta ya zama political party, sarauta ya zama party NPP and NDC, sarauta ya zama party A na biya, party B na biya. Wani sarautar yana zuwa ya nemi youth, ya zuba musu kuɗi, ku ce kar ku yarda, ya tusa musu wani abu a cikin zuciyarsu. To wannan ne youth su waye, su nemi aiki, suna yi, suna neman aiki, suna da aiki, ba za su je suna bin party A ko party B ba. Dole in youth na da aikin da yake yi, ya rufa da kanshi asiri, ina ga zai taimaka.
Mun gode sosai da samun ka, Honorable. Allah ya saka, Allah ya kai, mun gode sosai. To jama'a, farko dai she mu gaya muku, shi wannan bawan Allah da ya magana da mun ga honorable ne, kuma suna cikin manyan Dakuma wanda da'ima su ne komi suke magana. Shi yasa jama'a, kar ku gaji, da'ima abin da kuka gani garga ba komi bane. Yanda sha'anin sarauta yake faruwa kenan, which means abin da yayi kyau. Shi yasa mun gode wa Allah da samun irin haka.
Ni ina rokan jama'a ko mu musulmai baki daya,
Wani abu haka muna yin, ya kamata mu samu hankuri saboda manyanmu, ga su Chief Imam na nan, ga sarakan Ankarawan ga. In yayi haka mun sa kanmu kunya kenan. So shi na roƙon youth ko mu musulmai baki ɗaya, ko wai na su, in wani abu duka mu samu hankuri saboda Allah da Annabi, saboda yaran da ke zuwa su ma suna koyo ko suna bi mu, su ma su take step mu, so komai yayi kyau. Ina roƙon mu musulmai baki ɗaya.
Shirya abu da kwamiti suka zauna, aka zauna, aka daddale, an ce ba a son wani ya tsoma mana baki cikin sha'anin sarautan Dakuma, domin mun san abin da ke tafiya cikin Ankara, ɓangaren nan da ɓangaren nan, kowa na da mutane. Shi yasa muka ce ba mu son wani in ba mu 'yan Dakuma ba, ba mu son wani ya zo ya tsoma muna baki, don mu ba mu nan, ba mu nan. Abin da ya kawo rigima ne, ana ciki, ana nan, an gama magana gaba ɗaya, sai aka ga wa'yansu sun je sun fito mana da sarki. Kan da aka shirya kuma ba haka ba. Manyan Dakuma, elders, za su ba da hanya da kuma a yi magana, a yi announcement kamar ana wane da wane su za a je a kawo mana sarkin. Amma gaba ɗaya sai aka ga wani ya je ya kawo, an ɗauko mana sarki. Abin da ya sa yaran suka ƙiya kenan, rigiman da ya zo kenan. Amma ba wani problem, don kan da aka shirya ana son a bi kan hanyar da aka shirya.
To, wani godiya da ka ba mutanen duka da suka zo nan?
To,
Don dai nan dai Dakuma ne mutane fito unguwan.
Alhali Dakuma dai mun nuna, saboda wannan sarauta ya sa Dakuma kowa ya fito kwansa da kwarkwatansu, duk Dakuma wanda suke bayan gari duka sun zo, kuma ƙoƙarin da kuma addu'an da muke da godiya da ƙanninmu da 'ya'yanninmu da babanninmu wanda suke ƙasan waje sun yi abin da muke so, muke so. Allah ya ƙara haɗa danƙon zumunci mu yaran Dakuma, kuma Allah ya kore shaidan tsakaninmu.
Allah, me sunanka?
Sunana Musa Alhaji Ali, mai lakani Aston.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Amma shaidan kaɗan ya so ya ratsa, amma Allah ya kore. Ya sa mu. Mutanen duniya muna musu godiya. Manyan Dakuma, Allah ya shirya su. Allah ya gama hankulanku. Allah ya kore shaidan. Ba sosai da asara kuma Allah ya kiyaye. Allah ya ba mu rai da lafiya. Allah ya ma yara albarka.
Hajiya, na ga kina rawa. Ki rawa kuma har ki zo ka zauna.
Wallahi komi ya yi kyau. Allah ya kore muna shaidan. Allah ya ba mu lafiya. Iyayenmu kuma da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu. Allah sa sun huta. Mu ma Allah kyauta makomanmu. Allah rufa muna asiri. Allah
Yi mini magana. Allahu akbar. Dan ce ma mutanen Ghana, ni Hajiya Shatu Nada yau ina murna, ina farin ciki. Kamar ranar da aka kawo ni gidan mijina na farin ciki haka nake ba. Tunda na ga sarautan Dakuma, an nada ƙanina ɗan Yahuza, na gode ma Allah. Ina gode da waɗanda suka zo duka, mun gode musu. Allah sa albarka, Allah sa albarka.
Allah ya zaunar da shi lafiya.
Amin tukuna.
Allah ya kiyaye shi, Allah ya kare shi. Ubangijin Allah ya kare shi, Allah ya tsare.
Amin.
Raba shi da mugun.
Yayi. To, mun yi sarauta lafiya. Ubangijin Allah ya kare shi. Allah ya sa ya zauna lafiya da jama'an garin shi. Allah Ubangiji ya fidda munafiki tsakanin shi da mutanen shi. Ubangijin Allah fidda ido kan shi, ya fidda mugun hannu bisa kan shi. Allah ya ba shi sa'a da rabo. To, Ubangijin Allah ya ba mu lafiya mu duka. Ya ba mu lafiya, ya ji kan iyayenmu da gafara. Allah kai musu rahama. Ubangijin Allah shi ma ya kare shi.
Allah ya kare.
Hajiya.
Allah ya koye.
Me da ki gaya ma mutane?
To, mutanen da suka zo duka muna musu godiya. Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ya kai kowa gida lafiya. Sarautar ga da aka yi, Allah ya sa albarka. Allah ya zaunar da shi lafiya. Ku kuma yaranmu duka na Dakuma, Allah muku albarka. Yara duka, Allah haɗa hankalinku. Allah ya sa a zauna lafiya.
Gode sosai.
Wani magana shi dai su yi hankuri, su bi juna. Wanga sarki kowa ya choose ne, muna son shi muka sa, ba mu so wani basa-basa ya zo ciki. Mu duka muna bi bayan shi, muna ce Zongo ne je gaba.
Alhamdulillah, yau dai mun nada sarauta, kuma bayan sarautan an yi addu'a na 40 shugabanmu da ya bar duniya, aka nada kuma ɗan shi. Al'umman Dakuma kuma muna godiya da irin haɗin kai da aka yi.
Cece jama'a, al'amari dai ya kasance kuma mun gode wa Allah yadda Allah ya sa al'amari ya go on. Wannan barnamij na sarautar Dakuma, mun gode da samu haka. Ko da yake al'amari ya yi kyau, mun gode sosai jama'a. Hausa Television kenan kuke kallon mu daga Dakuma kan tudu, wanda an nada Sarki Umar Master. Allah bai sa da rabo, Allah ya taimake shi da al'amarin duka. Wassalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala.